الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ما بعد، السلام عليكم ورحمة الله. Barkanmu da yammacin yau. Yau kwanan watan mu nawa ne, Malam Cindo? Yau 27 ga watan wato Safar, hijira tana 1445 da 47, wanda ya daidai da wato ainihin 21 ga watan August, miladiya 2025. Za mu ɗaura a ci gaba da karatunmu insha Allah subhanahu wa ta'ala. Muna cikin kitabu zaka, babu sadaqati at-tatawwu', haka ne? Babu sadaqati at-tatawwu'i, ma'ana babin zakkan wato fiddakai, babin zakkan wato abin nan, sa kunnan ka kawai. Babin zakkan wato tatawwu'i, ko in ce sadaqati tatawwu'i, sadaka da ake yi dan da'a wa Allah. Domin an ce at-tatawwu' daga at-ta'a, at-ta'a biyayya wa Allah madaukakin sarki. An fahimta? To za mu tashi wani hadisi ne? Hadisin Abi Huraira. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu, ko wa anhu wanne kenan? To kuna iya to na gani ma. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam tasaddaqu. Faqala rajulun ya Rasulullah, nan ne ina ce indi dinarun. Qala tasaddaq bihi ala nafsika. Qala indi akhar. Faqala tasaddaq bihi ala walidika aw ala waladika. Qala indi akhar. Qala tasaddaq bihi ala khadimika. Qala indi akhar. Qala anta absaru bihi. Rawahu Abu Dawud wan Nasa'i wa sahahahu Ibn Hibban wal Hakim. Haka ne ko? Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu, an karbo daga Abi Hurairah, Allah ya kara mishi yadda. Qala ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce tasaddaqu, ku yi sadaka. An gane? Tasaddaqu, ku yi sadaka. Wannan umarni ce ta mustahabbi, istihbab, an so muku, mustahabbi ne. An gane? Ku yi sadaka, ba sadaka wajibi ba, na mustahabbi. Faqala rajulun, sai wani mutum ya ce ya Rasulallah, ya manzan Allah, indi dinarun, a wajena akwai dinari. Faƙala, manzan Allah ya ce tasaddaq bihi ala nafsika, ka yi sadaka da dinaran nan wa kanka, ma'ana ka ciyar da iyalanka. Sadaka wa kanka ai ana nufin ka yi wa iyalanka ne ko? Kana da ɗa, kana da ‘ya'ya maza da mata, kana da mata ɗaya, biyu, uku, dole ka tashi ka zage ka nemi abin da za ka ba su, kar ka yi wasa. Da haka tasaddaq bihi ala nafsika, ka yi sadaka da shi a kanka, ka yi wa kanka sadaka da shi. Haka manzon Allah ya faɗa. Qala indi akhar, mutumin nan ya sake cewa ina da wata dinaran kuma again bayan wannan. Qala, annabi ya ce tasaddaq bihi ala waladika, da haka kai sadaka da shi wa ɗanka. An gane? Ka ciyar da ɗanka. Qala indi akhar, sai ce ina da wani dinaran ma ya manzon Allah. Qala tasaddaq bihi ala khadimika, kai sadaka da shi wa Boyi boyinka, wanda ke maka hidima, wanda yake kusa da kai. Na'am, ban ji ba. Ala zaujika ne? To, mun tsallake ne ko? Eh? To, tasaddaq bihi ala zawjatika, ni bai kawo ba. Kai sadaka da shi wa matarka, ko? Kai sadaka da shi wa matarka. Qala indi akhar, sannan ya ce a wajena akwai wani. Sai ya ce tasaddaq bihi ala khadimika, haka ne? Kai sadaka da shi wa wanda yake maka boyi boyi, shine wanda yake maka aiki yau da kullun, ka aike shi nan, waye waye, mai maka hidima. Qala indi akhar, sai ya ce a wajena akwai wani dinaran ma kuma again. Qala anta absaru bihi, to yanzu kai ka fi sanin me da kai da shi. Ai annabi ba komai zai faɗa ba, ya faɗi kaɗan, kai mai hankali ka ƙarasa. Yanzu idan kun lura da hadisin, ya ce mutumin nan ya zo wajen manzon Allah ya ce ina da kuɗi dinari ya manzon Allah. Annabi ya ce ka fara da kanka. Kenan duk abin da za mu samu mu fara da kanmu. An gane? Wanda Allah ya ɗaura mana nauyinsu mu fara da su. Kuma sannan ya sake ce in na yi wannan kuma ina da ragowa, akwai wani. Manzo Allah ya ce ka yi waladika, ɗanka. Kuma ko mutuwa da aka yi, manzo Allah ya ce an tazara warasataka aghniya khairun min an tazarahum alatan yatakaffafuna nasa. Ka bar mawadatan, ka bar iyalanka a cikin wadata, ka mutu ka bar su da hali, shi yafi alkhairi ka mutu akan ka mutu ka bar su suna miƙa hannu suna bara. Qala indi akhar, sai ya ce ina da wani dinari din ya manzon Allah. Qala tasaddaq bihi ala khadimika, kai sadaka da shi wa boyi boyinka. Yanzu ku dinga wa matarka ko? Kai sadaka da shi wa matanka. Hadisin yana gwada maka duk abin da zaka yi na kusa da kai, na kusa da kai, sannan wanda ke kusa da kai, sannan wanda ke kusa da kai, sannan wanda ke kusa da kai wajen daraja shine ake fara bayarwa. Ina fata mun fahimta. Yanzu in ka zo za ka yi sadaka ga wanda kuke, wato ga matarka ko ga kuma wanda ba matarka ba, wanne ne da ka sauke nauyin? Wane? Matarka, saboda ta fi kusa da kai. An fahimta? Sai ka ciyar da gidanka kafin ka ciyar da wani. Ga ɗan uwanka na jini, ga ɗan uwanka wanda ba na jini ba, wanne za ka fara? Na jini. Ga makwabcinka na kusa da kai, ga makwabcinka na nesa, wanne za ka fara? Na kusa. Kuna ganewa? To wannan hadisi abin da yake fara yake maka magana, wanda yake kusa da kai wajen haƙƙi, sai wanda yake bi masa, sai wanda yake bi masa, sai wanda yake bi masa, shine ake kulawa. Na fata an gane. To وعن عائشة رضي الله عنها قالت: قال النبي صلى الله عليه وسلم: إذا أنفقت المرأة من طعام بيتها غير مفسدة كان لها أجرها بما أنفقت، ولزوجها أجره بما اكتسب، وللخازن مثل ذلك، لا ينقص بعضهم من أجر بعض شيئا. متفق عليه. وعن عائشة رضي الله عنها، أنكر بودك عائشة الله إكارة يدا، قالت تكي تشيوا: قال النبي صلى الله عليه وسلم، النبي صلى الله عليه وسلم ياتي: إذا أنفقت المرأة، إذا ما تتشير من طعام بيتها، daga abincin gidan mijinta ta ɗauka ta ciyar da wasu, ghaira mufsidatin, amma ba tare da ta yi ɓarna ba, banda na ɓarna. Kuna ganewa ku? Banda na ɓarna. Ta ɗauki wani abu namiji ta ciyar, abinci ne ya yi yawa, wannan kan ba laifi ba ne. Kalamin cewa matarka in ya yi yawa ki ciyar da wasu, ko abin da ta san ga al'ada, ko kai ne da ka yi sadaka da shi, sai ta ɗauka ta yi sadaka da shi wa almajiri. To muddin ba ɓarna ta yi ba, ɓarnan shi ne ta gayyato ƙawayenta da duk wasu 'yan gidansu, ta ce ku zo dan dafa muku abinci, Kuma da su zo kamar su 10, kaga da ta dafa musu mudu 5 ko mudu 7. To yanzu mata ta ɗauki mudu 5 ko mudu 7, 1500 biyar su bakwai, ai ta naƙasa ka. Biki kenan, ai ko ƴarka da ka aurar iyakaci kenan. To kaga banda wannan, kaga maɓarnaciya ne wannan. Amma ya zamana ta ɗauka ta yi abincin, dama abincin da ake ci ɗin daidai haka ne, sai aka samu wani ya ƙoshi, sai aka samu mai gidan bayi nan ga abincinsa nan kuma ba dai a iya ci ba. To sai ta ƙunsa ta kai makwabta, ko wani ya zo bara ta bashi, ko dai ta ciyar da wani, ta dai taimaka da abin da mijinta ya kawo a gidan, in dai ba ɓarna ta yi ba, babu laifi. Kuma muddin sharaɗi mijinta ya lamunce mata. Ga sharaɗin da malamai suka saka in har mace za ta yi hakan, dan wata mata ta tashi a cikin masallaci lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kar wata mata ta ɗauki wani abun miji na gidan miji ta yi sadaka da shi ko ta yi kyauta da shi sai da izinin miji. Sai wata mata ta ce, ya manzon Allah, ko da abinci ne? Manzon Allah ya ce ko da abinci ne. Kaga babban magana kenan. To shine malamai suka saka sharaɗi in fada a ba da abincin to sai an cika wannan sharaɗin. Suka ce fihi annahu yajuzu lil mar'ati an tunfiqa min ta'ami baitiha. Wannan hadisi yana gwada ya halatta mace ta ciyar da abinci daga gidan mijinta, walau lam ya'zan laha zawjuha, ko da mijinta bai mata izini fi zalika akan haka ba. Walakin qayyada al ulama bima ya'ti, sai dai malamai sun qayyada wannan magana da wannan sharadi da abin da zai zo. Na farko, Allah yamna'aha zawju min zalika, sharaɗin kar ya zamanto mijinta ya taka mata burki ya hana ta. Da akwai mijin da zai ce ni in kin ba da ƙwayan shinkafa in ni na kawo a gidan nan Allah ya isa, kaga ya hana ta, to babu hali ta yi, in ta yi ta yi zunubi. An gane ko? Sannan na gaba ya ce an yakuna bakhi ko au an aw yakuna bakhilan fayashukku fatashukku fi ridahu, ko in ta gane mijinta marowaci ne amma yana ciyar da su din ai, amma shi din marowaci ne bai yarda da haka ba, tana shakkan yardansa, to wannan kuma shi ma haramun ne ta yi. Fa fi hadhihi alhal yahrumu, a wannan yanayi haramun ne ta bayar. An gane wannan? Na biyar, na biyu, an tasaddaqa bihi bima jarat bihi al'ada bisamahi bihi. Sharaɗi na gaba shine in da ta yi sadaka da shi, ta yi sadaka da abin da ga al'ada wannan an yafe mata. Da akwai abin da kawai ga al'ada an yafe wannan, kamar wani gutsurin burodi. Suka ce kamar wani gutsurin burodi hakan nan kawai, mai gidan ba ci da yi ba, yan gidan ma ba ci da shi ba, kuma ta gaba wani abin nan, wannan ga al'ada ai ba wani abin dama ba ne, dai yafe. To sai ta yi sadaka da shi, wannan ba matsala ba ne. Ina fata muna fahimta. Ga al'ada akwai abin da kai kanka in ka zo ma ba za ka tambaya ba, ko wani ayaba yana nan in an bar shi lalacewa da ko ya fara lagubewa, amma ga mai ci sai a bashi. Mithlur raghib, to dai wannan duka shine da sauran wasu abinci da yayi rago yayi yawa akai. Yace na gaba, ya ce mithlul mar'atul khadim alqa'im ala ma, to muje dai shikenan. Kun ji wannan sharadin da aka faffada din, to shine zai hau akan abin da kuma zai zo na gaba. Yace kana laha ajruha, idan mace ta ciyar to tana da ladanta bima anfaqat, da abin da ta ciyar a gidan mijinta din. Wali zawjiha ajruhu bima iktasaba, mijinta ma yana da lada da abin da ya samu din, dama shi sana'a ya samu, to shi ma iya da ladan wannan. Walil khazini, haka kuma al khazin mithla zalika. Al khazin shine khadim, mai maka aiki, wanda yake riƙe maka kaman stokifa, ko wani wanda yake kulawa da dukiyarka, ko wanda yake maka wani aiki da wani ɗawainiya. Shi ma idan yayi wani aiki na alkhairi a cikin dukiyarka wanda ga al'ada kai dama wannan ba matsala ba ne, kamar yana kula maka da store ɗinka, to sai wani abu ya ɗan zuzzube na abinci wanda kuma in an bar shi ma kwaɓewa da ƙasa zai yi, to sai an wuce da abubuwan cikin store, to wanda ya ɗan zuzzuba ɗin nan sai wani ya zo sai ya zo tsitsinta ya tsitsinta ya tsitsinta, ka ce kai ɗiba ba matsala. In ka yi ba tare da ɓarnan ba ya halatta, shi ne abin da ake nufi. In dai ba da ɓarna ba ne, kai da kai a matsayinka na stokifa kana da lada. An ji wannan? Shi ma mai kayan an sama masa lada. Akwai laifi a ciki? Ko kai ne kake kulawa da lambu, ba akwai lambu ba?
Akwai gwaiba, akwai me, akwai me, akwai me. Sai wani ya zo zai wuce ce, kai, ina ma in samu koda gwaiba guda ɗaya ko mangwaro guda ɗaya, kuma kana ga sunan jingin. To ko me wajen ne ai dai amince. Sai ka ce to bari in wurgo maka ɗaya, sai ka gutsuri ɗaya sai ka wurga masa. To kana da ladan abin da kai, shi ma yana da lada. Mai abin shine abin da ake nufi. An gane? Amma ya zama shi mai kayan ya baka daman kai haka ɗin, kuma ko ga al'ada wannan ba abun tuhuma ba ne, ba zai zama ya zo an yi rikici ba. Kuma ka tabbata wanda kake masa wannan mai dukiyan ba fa marowaci ba ne. Suka ce in marowaci ne to ana shakkan yardansa, to nan ba da ka yi ba. Ina fata mun fahimta. Yawwa. To wannan shine ya ce walil khazini mithla zalika, mithlu zalika la yanqusu ba'dhum min ajri ba'dhin shay'a. Ba a rage mashashi da shashi, kowa ladansa dai samu. Kenan mai wajen zai samu lada, kai ma da ka samu lada, kowa za a bashi ladansa. Yawwa. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim ne suka rawaito wannan hadisi. Hadisi na gaba, wa an Abi Sa'id al-Khudri, an karbo daga Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu, Allah ya kara mishi yadda. Qala, ya ce ja'at Zainabu imra'atu bin Mas'ud. Zainab matan Abdullahi dan Mas'ud ta zo. Ta zo, faqalat, ta zo wajen manzo Allah tace, ya Rasulullah, ya manzon Allah, innaka amarta al-yawma bis sadaqa. Yau ɗin nan annabi kayi umarni da sadaka. Haka ne? Lalle yau kayi umarni da ayi sadaka. Yasa wata rana manzon Allah a filin Idi, kun san huduban da yake yi, yayi wa maza, sai kuma ya tattaka ya tsallaka wajen mata ya tsaya ya musu, saboda babu lasfika. Kun gane? Annabi sai ya yi huɗuba wa maza kuma ya tsallaka a Idi ya je ɓangaren mata ya tsaya kuma ya musu. To wata rana an zo manzon Allah sai Bilal ya raka shi, annabi ya dafa Bilal suka kama hanya suka je. Ya ce manzon Allah ya dafa ni muka je muka tsaya. Manzon Allah ya ce yo mata, tasaddaqna, wallahi ku yi sadaka. An fahimta? Ku yi da'a wa mijinku, ku yi kaza, ku yi kaza, saboda na leƙa jahannama na ga yawancin mata su ne 'yan jahannama. Sai mata suka yi kuka suka ɗaga hankalinsu. Sai manzon Allah ya ce to ku dinga sadaka. To shine kaga sun ji wannan saƙon manzon Allah, shine suka ce lalle annabi kayi umurni da ayi sadaka a yau. Wa kana indi huliyun li, a wajena akwai wani abun ado. Kun gane abun ado ko? Ma'ana tana da wani abun warwaro na zinare na menene masu tsada. Ina fata kun fahimta. To shikenan tana son ta yi sadaka da shi. Fa arada zauji, sai mijina iya so. Abdurrahman zo nan. Eh? Okay. Fa aradtu an atasaddaqa bihi, sai ako an atasaddaqu bihi, kaji waye ne. Fa aradtu an atasaddaqu bihi, sai nake nufin in yi sadaka da shi. Ina fata mun fahimta. Ina son in yi sadaka da shi. Fa za'ama ibn Mas'udin, mijinta kenan, Abdullahi dan Mas'ud, sai yake riyawa. In ka ji an ce fa za'ama, maganansa, ma'ana wata maganan banza Abdullahi dan Mas'ud yake faɗa. Me maganan banzan? Annahu wa waladuhu ahaqqu min an atasaddaqu bihi alaihim. Shi yana riya wata maganan banza, ai ni da ɗansa, wai ma'ana shi da ɗansa su suka fi cancanta ta yi musu wannan sadakan. Kuna ganewa? Ita tana ga ba daidai ya faɗa ba, shi yasa ta kai wajen manzon Allah. Yaya za a yi manzon Allah ya ce a yi sadaka kuma ta mai da sadakan gida? Ita tana ganin ba haka ya kamata ba, a kai waje. Na fata mun fahimta. Shi kuma ya tsaya ya kasa ya tsare, ya ce ni da ɗana mu muka fi cancanta ki ba mu wannan sadaka ɗin. An gane ko? Faƙalar nabiyu sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya ce sadaka bunu Mas'udin, ai Abdullahi dan Mas'ud ya yi gaskiya, maganansa daidai ne, shi ya fi cancanta ki bashi ko ɗanki akan ki ɗauka ki kai nisa. Yanzu wannan hadisin yana gwada muku ƙarfin wancan hadisin cewa in ka zo da ka yi sadaka makusancinka.
Kuma hadisin baya kun ji ya ce wabda bi man ta'ul, ka fara da wanda za su fara maka kuka. Haka ne? Yawwa. Zaujuki wa waladuki, mijinki da ɗanki, a haƙƙu man tasaddaqti bihi alaihim, mijinki da ɗanki su suka fi cancantan wanda zaki sadaka a gare su. Ina fata an gane. To wannan hadisi Bukhari ne ya rawaito shi. Ina ga ma'anansa a fili yake, sai dai malamai sun samu saɓani. Saɓanin da malamai suka samu akan wai ya halatta in da ka yi zakka, wai mace ya halatta ta yi zakka wa mijinta. Wannan sadaka ce fa da kuke ji, ba wai sadaka na zakka ba ne. To ai sadaka ce kawai ta kuɗi. To yaya halaccin kuma in da ka in matanka tana da kuɗi, dukiya, in ta tashi sada zakka sai ta ce to barin ba wa mijina. Kun gane? Da kuma halaccin kai in da ka yi zakka, wai ya halatta in ka tashi ka ba wa matarka? To malamai sun samu saɓani. أجمع العلماء على أنه لا يجوز للزوج أن يدفع زكاته لزوجته. Malamai duk sun yi ijma'i, sun yi tarayya akan bai halatta miji in zai yi zakka ya ba wa matarsa. Wannan kan ka kau da shi, babu hali. Dan kana da hali za ka yi zakka kuma ka ce matarka wai ka bata, a'a, ba a bata. قال ابن المنذر، ابن المنذر يتي أجمع أهل العلم على أن الرجل لا يعطي زوجته من الزكاة. Duk malamai sun yi ittifaki, sun yi ijma'i kan cewa lallai mutum ba zai matarsa zakka ba. Wa zalika anna nafaqataha wajiba alaiha, saboda ciyar da ita wajibi ne a kansa. To ayin kai haka ka mai da kuɗi gida ne ai ko? Kaga wayo ne ai. Dan wani wawan ma da wayonsa zai je ya ce to na baki zakkan, ya dawo da kuɗi gida, sai zai ce dan barrance, ya dawo ya cinye kayansa ko yawwa. To akai waje, ba a bawa mata, amma wani abu daban na sadaka wannan zaka iya yi. Na'am. Wa alaikum salam.
Na ce ya halatta mutum ya ba wa babansa kuɗi wa yayansa?
Ka jira da ka ji amsa. An gane ko? Yawwa. A mustagniya biha an akhdhi zakati. Ita ana wadatar da ita ne a ciyar da ita daga karɓan zakka. Ai me take nema? Ta zo ta ci ta koshi ne, a mata duk jinyan da za a mata, a mata tufafi ko a bata wajen zama, to duk ta samu. To yanzu ka ɗauki zakkan ka je ka kai gaba, shine abin da ake magana. Kama anna zauja idza dafa'a zawjat zakatahu ila zawjatihi yuwaffiru ala nafsihi nafaqa. Kamar yadda shi ma miji idan ya bayar da zakka wa matarsa, wannan yana ƙara wa kansa dukiyar ne. Faka anna zakatahu adat ilaihi, kamar dai zakkan dai ta dawo aljihunka ne. Falam yukhrijha, da haka bai ba da zakka ba. Waqtalafu fi daf'i zawja zakataha ila zawjiha. Yanzu ku gane maganan guda biyu. Mata, miji in zai cire zakka haramun ya ba wa matarsa. An riƙe wannan? Me dalili? Domin ai ita tana ƙarƙashinsa ne, ciyar da ita zai yi. An gane wannan? In ya ɗauki zakkan ya bata, ya mai da kuɗi gida ne da wayo. Wannan dukkan malamai sun yi ittifaki ba a cire zakka a bawa mata. To kiyasi akan wannan, duk wanda ciyarwarsa yake ƙarƙashin kwananka ba za ka bashi zakka ba, sai dai ka bashi sadaka da ake yi na yau da kullum. Kaga in babanka na ƙarƙashin kwananka ba za ka bashi ba, sai dai in ka bashi to ka ce baba ka je ka ciyar da kanka, yanzu ka samu kuɗi. Wannan kuma da matsala ai ko? Yawwa. Waqtalafu fi daf'i zawja zakataha ila zawjiha. Malamai sun samu saɓani amma wajen miji wa ya halatta ya ba wa matarsa, wato mata in tana da kuɗi ta ɗauka ta ba wa mijinta zakka, shine maganan yanzu sabanin malamai. Fa dhahaba al-hanafiyya wal Hanabila, Hanafiyya da Hanabila sun tafi ila annahu la yajuzu, cewa haka bai halatta ba. Hanafiya da Hanabila suka ce bai halatta ka ba wa mata ta tashi cire zakka ta ba wa mijinta ba, ta kai gaba banda mijinta. Li'anna zakata ta'udu ilaiha, saboda zakkan suka ce nan ma ai zai dawo gare ta ne da wayo. Bi infaqihi Alaiha, saboda ciyar da ita, wato ci bashi, wato biyan faqihi alaiha, ta yadda in ta bashi kuɗin ai dai zo ciyar da ita ko? To ai an mayar mata da kuɗin. Su fahimtar su kenan. In mace ta ɗauka zakka ta baka, da ka mata cefa ne ko ba da ka mata cefa ne ba? To ka dawo da kuɗi gida. Suka ce to bai halatta ba. Wa dhahaba al-malikiyya wa shafi'iyya ila annahu yajuzu. Malikiyya da shafi'iyya suka ce ya halatta. Wa huwa qawlun fi madhhab al-imam Ahmad. Wannan magana ne cikin mazhaban Imam Ahmad. Wa ikhtarahu al-qadi wa ashabuhu. Imam al-qadi ya zaɓi wannan da shi da mazhaban sa, wa Sheikh Taqiyuddin wa ghayruhum, da kuma Sheikh al-Islam bin Taymiyyah shine Taqiyuddin da wasunsu. Faman qala innahu la yajuzu hamala hadha al-hadith ala sadaqati at-tatawwu', wanda suka ce wannan abu ya halatta sun ɗauke shi ne a matsayin zakkan tatawwu'i. Walaysa sadaqa alwajiba wa hiya zakka, ba ana nufin sadaka zakka bace wajibi. Wa dalilu ala dhalika qawluha, dalili akan wannan faɗin ta, kana indi huliyun, a wajena akwai wani huliyun li kayan ado, fa aradtu an atasaddaqu bihi, ina son yin sadaka da shi. Kaga nan an halatta ne, zakka ne, ba a sadaka ce ba na wajibi ba. Ana ganewa? To gaskiyar magana, wannan maganan Malikiya da kuma Shafi'iyya da kuma Ahmad bin Hanbal, wani ɓangare cikin maganarsa shine daidai, ya halatta mata ta bayar da zakka wa mijinta, wannan ba haramun ba ne, shine zance mafi inganci. An gane ko? Yawwa, da yawan malamai sun tafi akan cewa ya halatta, ba matsala ba ne. Sai mu je hadisi na gaba. وعن ابن عمر رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا يزال الرجل يسأل الناس حتى يأتي يوم القيامة وليس في وجهه مزعة لحم. الله يكرم. جماعة، روقو حرام ني. وعن ابن عمر رضي الله عنهما، الله يقار مشد عبد الله بن عمر، قال يتي: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، من زن الله صلى الله عليه وسلم ياتي: لا يزال الرجل يسأل الناس، mutum ba zai gushe ba yana tambayan mutane, hatta ya atiya yawmal qiyama, yana ta roƙon mutane har sai ya zo ranan ƙiyama, wa laysa fi wajhihi, zai zo ran kiyama a fuskansa babu koda muz'atu lahmin, koda yankin tsokan nama. A'udhu billahi. Ka je ka roƙi wannan, ka je can ka roƙi wannan, ka je can ka roƙi wannan, wallahi ba musulunci ba ne, kuma wannan kashe zuciya yake. Shi yasa malamai suka ce duk abin da ake kwatanta maka a musulunci shine ka tashi ka kai sana'a. Duk halin da za a yi, kar ka yadda ka zauna wai kai baka sana'a. Duk wanda ya samu damuwa sai ya je ya saukar wa mutane su masa, Allah, manzo Allah ya ce lam tusadda faqatuhu, ba da a toshe masa talaucinsa ba, har abada zai ta rayuwa a talauci. Mutuwan zuciya ne, kuma Allah ba zai taɓa rufa maka asiri ba. Amma manzo Allah ya ce duk wanda damuwa ta dame shi sai ya saukar da ita gun Allah, to Allah sai ya rufa masa asirin da baka taɓa tunani na abin mamaki, sai Allah ya maka alheri. Kuna fahimta da kyau? Duk halin da za ka yi, kar ka yadda ka mai da kanka haka. Kuma manzon Allah ya ce yadul ulya khairun min yadus sufla. Kuma tuna da hadisin jiya ko? Hannun bayarwa ta fi daraja akan hannun karɓa. Hannun karɓa kaskanci ne, hannun bayarwa shine ɗaukaka. Kai ka yadda ka zama kaskancacce? Ka yadda ka zama mutumin banza? Duk lokacin da mutum ya mai da kansa haka, to za a zinga ƙinka. Ko yaushe da ga ana ƙinka. In an ganka sai a ɗaura fuska. In ka kira ba da a ɗauki waya ba, saboda an san haka ne. Wani mawaƙi na cewa da ka dinga tambayan mutum kullun turɓaya, ai abun banza ne, ka ce ɗiba ka bani, sammun turɓaya ya ɗiba ya baka, wata rana in ka zo wallahi sai ya hana ka. Wanda ake zagi a zage shi a ci mutuncin shi baya nan, a kalle shi a ƙasa ba da kima, shine wanda yake damuwa da mutane ba ni ba ni ba ni ba ni. An fahimta? Kar ka yadda kai haka, kuma yana kashe zuciya, yana kuma iya jawo maka ka ci haramu.
Sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisi ingantacce cikin Bukhari, hadisin ga ta cikin Riyadu Salihin, Annabi ya hana roƙo. Ran da Annabi ya haramta roƙo, a ranan sai da ya kai ga sahabbai suna kan doki, idan bulalan dukan dokin ta faɗi a ƙasa, sai mutum ya dirƙa ya je ɗauko ya dawo hau kan dokin. Ba zai iya cewa ɗan uwana da Allah na roƙe ka miƙo min bulalan nan ba. Bulalan su ma a ƙasa ba sa cewa ba mu, haƙuri suke yi. An gane me dalili? Saboda kawai wai manzon Allah ya hana roƙo. Ba ni bulala suna ganin roƙo ne, haramun ne. Yana kan doki, bulala ta faɗi a ƙasa, ba ni bulalan nan ba zai faɗa ba, sai dai dirka ya ɗauko. Dan ya ce ba ni bulalan nan, wannan ma roƙo ne. Shi yasa Qur'ani ya faɗa: lil fuqara alladhina uhsiru fi sabilillah la yastati'una darban fil ardi yahsabuhum al-jahilu aghniya min at-ta'affufi ta'rifuhum bisimahum la yas'aluna an-nasa ilhafa. Su Allah ya ce ta'rifuhum bisimahum, fakirai ne amma da ka gane su da siffan su na imani. La yas'aluna an-nasa ilhafa yahsabuhumul jahilu aghniya, wanda ba su san halin da suke ciki ba, jahilai za su dinga kallon ka a matsayin mawadaci, rufin asiri ne. Min at-ta'affuf, saboda kamewa, amma ya fi ka damuwa fa. Kamewa ne kawai, baka san halin da yake ciki ba. Ta'rifuhum bisimahum la yas'aluna an-nasa ilhafa, kuma Allah ya ce ba sa taɓa roƙon mutum balle ma suna ce a'a, kwata-kwata zai zo ya wuce kawai, shi ya san halin da yake ciki. Ina fata mun fahimta. To wannan shine mutanen kirki. Da ka kar ka yadda zuciyarka ya mutu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce al-mu'minul qawi, mumini mai ƙarfi, mumini mai kazar-kazar, mai sana'a, khairun, shefi alkhairi, wa ahabbu ila Allah, shi yafi soyuwa gun Allah, min almu'mini dha'if, akan mumini mai rauni. Wa fi kullin khair, ihris ala ma yanfa'uk. Annabi ce kai ƙoƙari, kai kwaɗayi, ka dage akan duk abin da zai amfane ka. Wasta'in billah, ka nemi taimakon Allah, wala ta'jiz, kar ka gajiya. Kayi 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 wancan hanyar ka samu, kayi wancan hanyar ma ka samu, kayi wancan hanyar ma ka samu. Karkashin wannan barin gaya muku, kun san ni business na karanta. Idan kana da sana'a guda ɗaya, kar ka yadda ka batta wai ita take baka ci da sha, wai kullum ita da ta ciyar da kai, ka zama wawa. Ba a haka. A ƙa'ida abin da ake so, in ka samu wancan hanyar samun, to ka sake neman wancan hanyar. In ka samu wannan, ka yi ƙoƙari wannan ta kafu, to kafa wancan. In ka samu ta nan, ka yi ƙoƙari ta can ma ta zama hanyar samu. Ka kullum ƙwaƙwalwanka shine ake cewa ƙuwwatun mutakhayyila, tunani mai kyau. Kar ka yadda kullum ka je ka kwanta kai bacci. Daren nan fa lokaci ne na bautan Allah da kuma tsayawa da tunanin rayuwa yanda ake gudanar da ita. To komai cikin dare da ka dinga tsarawa. In ka wayi gari, komai zai dinga tafiya a tsari. Ina fata mun fahimta. Kan rayuwarka ta tsaya babu tunani. Ka yi tunanin mata nawa Allah ya baka, ka yi tunanin ‘ya'ya nawa Allah ya baka, ka yi tunanin wajen da kake zaune, a haya kake ko kuma a yaya, ka yi tunanin me kake samu, hanyar samun ka guda nawa. To in hanyar ta toshe, yaya za a yi can, yaya za a yi in ci, ya za a yi shaye, yaya za a yi kaza, ya za a yi kaza. To kaga ba zama wannan, Allah ya mata albarka, to ƙara buɗe wani. Haka ake yi. Shi yasa wani direba da ya zo ya same ni, sai ya ce dan Allah in bashi moto na ya dinga kabu kabu dai dinga samowa, ni ma ina samu. Sai na ce to ni fa na san cewa tun tuntunin kake tuka motocin mutane. Na ce dan Allah motanka guda nawa yanzu? Sai ce shi bai da moto. Ka taɓa mallaka motoci? Taya ma bai taɓa mallaka ba. Na ce to ni ba zan baka moto ba saboda kai mai macaccen zuciya ne. In riƙe motocin mutane ni in gagara mallaka akan me? Zuciyarka ya mutu kenan. Samu kake kai ta ci, kai samu kai ta ci, ka zama wawa. Hayan bayan hayan bayan, ka zama wawa.
Ba haka bane? Ko kana zaune a ƙarƙashin wani kana masa acaɓa, kullum kai mashin ne, sai dai a ita canja maka mashina, a saya a sayar, a saya a sayar, ka cinye wannan an kawo, kai ci kake ta yi, kuma abin da kake samu ya fi na mai mashin ɗin. Kuma kana zaune kai baka samu ka mallaki naka mashin ɗin ba, ka zama jaki, kwakwalwanka ba ta da aiki ai. Ko kana zaune a gidan haya, shekara ɗaya ka biya, shekara 2 ka sake ka biya, ko fili baka da shi, wani wawan ma sai je sai da fili biya kuɗin haya, baka da hankali. Ba haka bane? Kwakwalwanka ba ta da tunani. Wasu sai kaga suna ta rayuwa cikin kaskanci. Me ba an fahimta? Wasu sai su kai ta rayuwa cikin kaskanci. To ba a son mutum musulmi ya zauna baya da quwwatun mutakhayyila. Ba a son musulmi ya zauna kawai baya tunanin rayuwarsa, ka zama wawa, ba a haka. Na fata muna fahimta. Kullum ka dinga ƙoƙari. Kawai ka je ka yi diploma sai ka tsaya haka? Ina digiri din? Sai ka je ka yi digiri. Ka yi NCE, me ka tsaya yi? Sai ka tsaya haka? Ai in ka yi digiri din ma baka gama ba, ne muka yi masters. Ka yi wannan, to ba zama, ne muka yi gaba, ne muka yi gaba, ka yi ta gaba, ka yi ta gaba, shine ci gaba. Amma kullum ka yi ta kewayawa kamar man tega, na rantse da Allah da ka cinye a guri ɗaya. Ai gaskiya ne. Ina fata mun fahimta. Ai duk zagawa man tega yakan zo ya cinye guri ɗaya ne ai ko? To ba a so. Kullum ka dinga tunani, tunani, tunani. Ka yi tunanin bana, ka kuma yi tunanin baɗi. Shine abin da ake magana. Duk wanda zai kwanta ya bacci bai yi tunanin rayuwarsa ba na duniya da na lahira, wannan ya zo duniya a ala kore ne. Zai ta shan wuya, bai san me yake tafiya ba. Ka samu aikin gwamnati har kai ritaya, har kai ritaya, baka san me kake yi ba kenan. Baka samu jari ba, baka san me kake da kuɗin ba, duk rayuwanka ya ƙare. Albashin dama sunanta bashi ne, ba mu in bashi, ba ni in bashi, shine albashin aiko. Ta zo ka miƙa, ta zo ka miƙa, shikenan rayuwar ta ƙare haka. To wannan ma ka zama wawa, ka zama wawa. Shine da ga mutum yayi ritaya, ritayan nan da yayi an wayi gari ya gaji. Kuɗin jarida ma da ake sayan ta da kafin ta dawo cikin waya ₦40 ne, bayi da shi dai dinga cewa da Allah bani fensho ma baka da shi, baka kafa kanka ba, kana ina? Kana ina? Ai in ka samu albashi, to yanzu ba ka samu aikin gwamnati ko ka samu aikin kamfani, to gashi nan. Haka na gaya mu wani almajiri na, na ce masa yanzu ka samu aikin kamfani, to anytime da su iya koranka, to ne muka kafa kanka. In ka tsaya ga matan nan da ka je kullum ka je ka yi ta sayo irin kuturin kan hanyar nan, ma'ana kaza dunkulalliyan nan so gasashiya, ku yi ta ci kowane dare ku ci. Wallahi kuma tun matan ka dai haka, kai ma da ka yi ɗinɗime mi rana gudan an sallame ka da ku sace. Wallahi duk za ku sace. Haske matarka da ta yi, kai ma da ka yi haske, amma a gidan haya ko a wani gidanka takurarre, ko baka samu wani jari da zaka kafa kanka ba, to kayi asara. Kullum kar ka tsaya wasa. Wannan ina gaya muku ne, mu abin da muka karanta kenan a addini ma, abin da muka koya kenan. An fahimta? Yawa, kar ka tsaya wai kullum daga yau zuwa kullum kai kenan ba wahalalle. A'a, yawa, wannan shine abin da ake so. An fahimta? Ina fata duk mai hankali ya gane abin da ake nufi ko? Yawa. Wa an Ibn Umar radiyallahu anhuma qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam la yazalu ar-rajulu yas'alu an-nasa. Mutum ba zai guce ba yana tambayan mutane, ta roƙo ta kwaram, hatta ya'ti yawmal qiyama, har zai zo ranar kiyama, walaysa fi wajhihi muz'atu lahmin, a fuskansa ba abin da ya saura na wato ƙwayan tsokan nama. To wanda ya taso fuskansa duk ƙashi, ranar tashin kiyama ya kwashe duk albarkacin fuskansa ne da roƙo-roƙo. Kaman kana kwakwaye wa kanka fuska ne dai ka tashi fuskanka gaba kiɗe duk ƙashi. In ka ga mutum da fuska duk ƙashi ran kiyama, to wannan kwaɗayayye ne. Yawwa, Allah ya sauƙaƙa. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam Man sa'ala an-nasa amwalahum takathuran fa innama yas'alu jamran la karimu falyastaqilla aw liyastakthir. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu, an karɓo daga Abi Hurairah, Allah ya ƙara mishi yadda. Qala, yake cewa, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce, man sa'ala an-nasa amwalahum takathuran, wan man yas'alu ne naku? To naku man yas'alu, naku man sa'ala. To idan aka ce man yas'alu, fi'lun mudari'un kenan. Man yas'alu, wanda duk yake roƙon mutane. Idan ka ce kuma yas'alu kenan, yake roƙon mutane, yayi tai yayi tai, dan tafi ma ba da ma'ana mai yawa man yas'alu din. Domin an ce yas'alu, yanzu ya tambaya, in an jima ma kuma zai ci gaba da tambaya. Ai haka ne kuma mutanen dan in ka fara da roƙo ka dinga yi kenan, har ma abun kunya ta zo ba ka jin kunyan ma. Kuma duk wanda yake yawaita roƙo yana samun cuta na hasada a zuciyarsa. Ku bincika ku samu. Zuciyarsa da ta mutu, kuma sai ya zo ya zamanto saru kutub a cikin al'umma. Kun san saru kutub? Guba. Saru kutub ita ce wata tsaka, tsaka ce in ta kumbura, wato ta riƙa ta riƙa, to wallahi in ta sare ka ko sai ka gwammaci da maciji mai dafi ne ya sare ka. Domin la'ananniya ce, in ta zo cikin silin ɗin gidanka ita za ta iya bunka maka wuta. Wani gidan da ga gobara ya tashi, ka rasa mai ta da gobara. In ta sa bakin, in ta riƙa inda ka san ashana kai haka ka kyatta, to wallahi saru kutub in ta sa bindinta a bakinta ta yi haka sai ta bunka wuta a gidanka. Shegiya ce ai. Ai duk abin da ka ji manzo Allah ya ce a kashe ta, wallahi kashe kawai. Ai iska ce, ai shegiya ce. Ai ba rikakkun ne duk a gidajenmu ba, Allah ya tsare musu riƙa. In ta yi ma yawu, in ya samu idanunka ya mutu kenan. In ta watsa maka, ai akwai abin da ake ce masa yawun tsaka. Da gaske tsakan in ta riƙa ta watsa maka wannan, kansa yake zama. Allah ya sauƙaƙa. Na'am. Man sa'ala kuma fi'ilun madiyun ne, wanda duk ya tambaye mutane, kaga ya riga ya tambaya. To man yas'alun ya fi ba da ma'ana, wanda yake tambayan mutane, yau ya tambaya, in an jima zai tambaya, gobe zai dai ta yin haka. Allah ya tsare mu. Wanda yake tambayan mutane ko wanda ya tambaye mutane amwalahum, dukiyarsu, da Allah bani, takassuran, dan yawaitawa, shi yana ga hanyar samun sa kenan. Ya tambayi wancan, ya tambayi wancan. Kai yau ɗin nan ma da na yi nasiha ma wasu, wallahi a WhatsApp ko kuna ganin irin wannan message din a WhatsApp, ko ni kada yake turo mun, za ga a WhatsApp ko a message sai a tura maka, da Allah ni ne kaza, ka taimakin koda da ɗan naira 1000 kawai mu ci abinci, kaza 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 kaza. Da na tura sai wani ya ce min ai shi ma haka yake turawa. Sai na ce to Allah ya isa wanda na tura. To ai ban sani ba ne, ashe haka suke yi. Yanzu haka akwai message ɗin da ya shigo din, in ka kira wayan kuma nan ban ba zai tafi ba. Sai na yi rubutu, sai na ce, na rubuta hadisin manzo Allah, na yi nasiha, na ce to wanda yake wannan abu ku ji tsoron Allah, ba zai taɓa sa ku yi kuɗi ba, kuma ba zai taɓa ɗaukakawa ba. Sai so tari kuma account ɗin namban mace ne, a matsayin ka ɗan iska sai ka tura, ko a matsayinka na ɗan iska sai ka tura. Ba su san abin da suke turo mun. Ni ko gidan mai na je shan mai ma, in na ga famfo mace ne, he in kewaya in je wajen namiji, saboda in nuna shegiya. Wata ma da "Please stop here." Na ce shegiya baki ka mudun abu ba nan tsaya ba. Sai ne wajen ɗayan namiji, ko da arni ne, gwandan je na gaba, saboda wata shegen heta ji heta wani irin wawan zama da siket, sai in ce shegiya kwatami. Yawwa, ai in ka je ka zama ɗan iska kenan. Ai kana isa za ta ƙara jin daɗi ne, ta tsaya ta yi wani haka ta baje, ta ce eh na cinye waje. Ai in ba din ya ga irin yanayin shigan da ne ba, ba zai zo ba. To kai kuma sai kai banza da yar iska sai ka je gaba. Haka ake yi. Su ma masu gidan mai din sukan saka muku su ne, su ɗauko su daga kudu, 'ya'yan anna, su zo su ɗame da siket, saboda sun mai da ku 'yan iska. Ku kuma in kun gane duk famfan da aka saka wata shegiya wata fili, sai ku banza da ita ku je can. Shine inda ku ya gaje ka samu ga namiji nan, wallahi kuɗin hannunsa ɗan kankani, na matan kuma sun cika, har ma jakka take da shi ta tura cikin lalitan ta sake, kullun sun fi mazan ciniki. Akwai wani a wani gidan mai ban sa ambata, sai na tambaye shi na ce kai, Mutanen mu shashasha ne. Nace ka duba inda suka yi layi a jikin mace, kai kuma ga ka empty. Sai ya ce wallahi akwai wanda kullum hiya zo ya sha mai a wajen wannan yarinyar, hiya ba ta kuɗi kuma. Nace ka akwai ɗan cikin shege. Allah ya sauƙaƙa. Ai wasu sun fitunu da mata, ko wasu sun fitunu da mata. Allah ya sauƙaƙa. To don haka manzo Allah ya ce wanda duk ya tambaye mata, wanda ya tambaye mutane dukiya takathuran, domin ya yawaita, ya zamanto hanyar samu, an gane, fa inna ma yas'alu jamran. Annabi ya ce iyaka yana tambayan, yana roƙon wutan jahannama ne. Ba kuɗi aka baka ba, kai kana roƙon menene? Wutan jahannama ne. To bari ku ji, wasu yau da suka zo wajena, sai na je inda suke muka gana. Wani waje ne da mu je, na ce ba dan je ba, in dan je kuma ni da daddare ne. Gashi tattaunawa ne akan wani abu. Suka ce me dalili? Ne ce wallahi yanda yanzu muka kama hanya muka tafi, ba wanda zai ganna a wajen face ya san ni kwaram ne, kuma rigan mutunci na ne dan musu hanya wajen. Nace ba zan je ba, balle yanda nake gini tab, ai na tsanin je ƙofar gidan wani mai hali, ko ba haka ba ne? Na tsani in je ƙofar gidan wani mai hali. Ai ina zuwa wani ya ce to an yi kaccar, gashi ya fara rufi, shegi ya je karbowa. To ina gefe kullum da ka sami daga gida sai masallaci, haka rayuwa na take. Ko in tafi wajen makaranta na, shikenan in je in dawo. Ba shikenan ba? Yawwa, ina fata muna fahimta. To wallahi kar ka yadda ka kashe zuciyarka ka je ƙofar gidan wani, ka kashe zuciyarka ka sake zuwa ƙofar gidan wani, ka je gidan wani, ka je kaza, ka je kaza, ka je kaza. Na rantse da Allah, duk wanda yake irin wannan ɗabi'ar, ka je ka duba ko 100,000 nawa ko miliyan aka bashi sati guda ko sati biyu, zai rasa me yayi da ita. Ba za ta taɓa rufa maka asiri ba. Kuma za ka cinye kuma ka sake harin gaba, za ka sake cinyewa ka sake harin gaba. Abinda ake jin kunya sai ka zo kai baka jin kunyansa, abinda ake jin nauyi kai ka zo ka ji baka jin nauyi, saboda zuciyarka ta lalace. Kar ka yadda zuciyarka ta mutu, kar ka yadda zuciyarka ta lalace. Ko yaya za a yi ka zage ka yi ƙoƙari ka nemi naka. An fahimta? To don haka manzo Allah ya ce iyaka yana roƙa wa kansa garwashin wuta ne na jahannama. In ka ce a baka wuta ka karɓo, kar ka taɓa tunanin ka samu wani abu barin je in ci in ji daɗi. Wallahi Allah ka ga ba kuɗin ka karɓo ba. Na rantse da Allah haka kawai za ga Allah ya buɗe maka hanyar tafiyan kuɗin, sai ga can ma ta buɗe, can ma ta buɗe, can ana buƙatan 3,000, can ma ana buƙatan 4,000, can kuma ga wani harka na 5,000. Sai ka rasa ma me kai ne, tsirai ka ci ne, menene? Sai ka zo kana lissafi sai ga gabaki ɗaya kuɗin ya tafi a banza a shirme, baka san ma me kai da shi ba, saboda a banza ka dinga zuwa kana nemowa, roƙo kai ta yi, kwaram kai ta yi, ba za ka taɓa ganin alheri ba. Ka je ka ga duk wani maroƙi ya taɓa kuɗi, ba zai samu rufin asiri ba. Wuta ne fa. In aka ce maka wuta ai fitina ne. Shaidan ma da aka ce ka yi sujada wa Annabi Adam, ya ce ba zai yi ba, saboda daga wuta aka yi shi. Shaidan ya yi albarka? To duk abin da aka ce maka wuta ne, ka nisance shi, ba zai yi albarka ba. Ka ja mutuncinka ma ya fi maka alheri. An gane? Ka fi daraja. Ina fata mun gane. Amma in ba haka ba, ba mai ganin ka da kima, sai ga ka lalace. Allah ya sauƙaƙa. Sana'an nan dai ka riƙe ta, sana'an nan a riƙe ta, sai a zauna lafiya. Ina fata mun fahimta. Ko mun kashinsa, sana'an nan ka dage da ita, ka dage duk ƙasƙancin sana'a ta fi alheri. Da haka fa inna ma yas'alu jamran, iyaka yana roƙon gaushin wuta ne. Falyastaqilla, ya taƙaita wa kansa, ya ƙanƙanta karɓan, aw liyastakthir, ko kuma ya yawaita wa kansa gaushin wuta, ya yawaita wa kansa azaba. Allah ya kare mu. To duk da lokaci yayi, mu ƙara hadisi ɗaya ta yi daidai da bayanin mu mana ko? Ga hadisin nan sai mu tsaya a kanta ko? O mun yi biyu mun fita babin? To Abu Su mai kaga biyu da mu kawai mu fita. Shi dama kai kake ce time.
To shikenan. Wa an Zubair bin al-Awwam radiyallahu anhu an an-nabi sallallahu alaihi wa sallam qala la an ya'khudha ahadukum huzmata ko hablatan, haka ne wata ruwayan Bukharin kuma uhbulatan, hablatan aw hablahu, fayati bihuzmatin min al-hatabi ala dhahrihi fayabi'aha fayakuffa biha wajhahu khairul lahu min an yas'ala an-nasa a'tawhu aw mana'uhu, rawahu al-Bukhari. To Allah ya kare mu. Ku ji wannan hadisin tana daidai da abin da muka faɗa. Sana'a, duk abin da za a yi sana'an nan ku riƙe ta, kasuwancin nan ku riƙe ta. An fahimta? Duk halin da ake ciki idan har ka riƙe, to in Allah ya so, in Allah ya yarda, Allah zai rufa maka asiri. An fahimta? Yawwa. Na'am. Wa an Zubair bin al-Awwam, an karbo daga Zubair dan Awwam radiyallahu anhu, Allah ya kara mishi yadda. Anin nabi sallallahu alaihi wa sallam qala, daga annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce, la ya'khudhu aha la ya'khudha ko la an ya'khudha ahadukum hablahu. Manzo Allah ya ce wallahi da a ce ɗayan ku ya ɗauki igiyarsa, ina ka ce ka ɗauki igiyarka tun daga gida. Kun ga baba zaki gashi nan ku? Wannan bawan Allah hoto ne na mutanen da. Baba zaki in ya ji bai da kuɗi ba abun da ya dame shi sai je ɗauki igiyarsa ya rataye a kekensa ya kama hanya ya je ya zo da itace ya sayar, ka saya ko kar ka saya, gashi nan dai ka saya ka bashi kuɗinsa, ya fi masa alheri. Ba shi kenan ba? Ya je ya yi nomansa, ya yi me, ya yi me, ya yi me, yana rufe asirinsa haka. Shi ne abin da ake so. Sana'an nan hanyar samun kan nan ta halal, kar ka yi wasa da ita, ka kula da ita, ka dage, ka ja mutuncinka. Ina fata muna fahimta. Yanzu ko wasu ku sun taɓa sanin cewa ni na yi gadi? Na yi gadi. Amma wani an ka gaya masa ba zai taɓa abin nan ba. Ni duk abin da za a yi ba zan taɓa zama ban da komai ba. Ni da kake kallo na riƙe security na Garu aiko. To wallahi wallahi na rantse maka da Allah, nakan tura 'yan gadi in kai su nan, in kai su nan, in kai su nan, in kai su nan. Akwai wani aikin da ni da ta samu mai kuɗi ne sosai, tana da tsoka a GRA ne, sai muka raba gida biyu da ni da wani, shi ya yau gobe in yau. Ka tambayi iyalai na za su dinga gaya maka akwai tam ɗin da ban kwana a gida. In an kawo kuɗin kuma ni ne mai biya, sai in karɓa in saka na aljihu kuma in biya wancan in raba mana. Ba shi kenan ba? Ka sani ne? Ai baka sani ba. Hanya ce ta samu. Kuma dan je in kai mai gadi, in bai zo ba dan je in kwana a wajen. Daga can kuma in zo kawai baka sani ba ne, ni kana kallo na ne kawai, dan zo in shigo nan, da na zo kawai dan zo in yi fakin moto na in ja sallan asuba, shikenan magana ta ƙare. Bai dame ni ba ni, duk abin da na san dan rufa wa kaina asiri wallahi zan yi. Ba halal ba ne? Halal ne. Me ana fahimta? Babu abin da ya dame ni. Ta fi mun alkhairi, ta fi mun alheri. Ina fata mun fahimta. To duk hanyar da za ka yi karfa wa kanka asiri ka yi. Duk hanyar da za ka yi ka samu abin da za ka rufa wa kanka asiri ka yi. Man bata kallon, man bata kallan min kasbi yadihi bata maghfuran lah. Wanda duk ya gaji da abin da ya je nema ya mutu kuma haka ya kwana gafurtacce, Allah ya gafarta maka. Saboda abin da ka nemo ne na albarka. Wani ya je aiki faskare da wani tone-tone ne, hannun ta yi kanta ta yi annakiya, da ya zo suka haɗa manzo Allah sai ya ɓoye hannun, sai ya ce me yasa ka ɓoye? Sai ya ce haba manzo Allah, wannan hannu kaman dutse in gaisa da kai baya hannu kaman bayan guza. Ya ce ai ba zan gaisa da kai ba. Manzo Allah ya ce kawo hannun, annabi ya gaisa da shi sai kiss ɗin hannun, ya ce wannan hannu, ya yi masa addu'a ma. Ka nemi abin da zaka ci, ka nemi abin da zaka rufe asirinka, ka tsaya kuma a kanta, ka kuma yi haƙuri.
In ta kafu kuma ka nemi wani hanya, in wannan ma ta kafu ka ƙara, duk hanyar neman kuɗi ka bubbuɗe su, to Allah zai dinga rufa maka asiri. Na fata mun fahimta. Yawwa, haka ake so. La an ya'khudha ahadukum hablahu, da a ce ɗayanku ya ɗauki igiyarsa, kun san igiya ai ko? Fa ya'tiya bi huzmatin min al-hatabi. Eh? Eh, haka ne. Fa ya'tiya, haka na karanta ai ko? Fa ya'tiya bi huzmatin min al-hatabi, haka ne? Ya je ya zo da wato huzma, wato dakon dami na kirari na itace, kamar yadda baba zaki yake yi. Ya je ya zo da dakon kirare. Mene wai? To ba shi wannan yaron. An gane? Ya je ya zo da dakon mene? Kirare a kansa, a bayansa, ya yi dakon kirare, ya ɗauko, an san dakon kirare, an san damin itace ko? Ya zo da damin itace a bayansa, a gadon bayansa, ya zo da shi. Fa ya bi'aha, sai ya zo ya sai da ita. Wannan hadisin baba zaki ne. A me ce? Fa ya kuffa ko? Fa ya kuffa biha wajhahu, haka ne? Naku biha bi Allahu ne? Akwai Allahu a ciki? Fa ya kuffa biha wajhahu nawa ya ce. Naku kuma fa ya kuffa Allahu biha? To ni ina ga naku kuskure ne. Fa ya kuffa biha wajhahu, ya tsare fuskan mutuncin fuskansa da ita, ya kare mutuncin fuskansa da ita. Ku dinga gane bayanin. Yanzu roƙon nan, wannan neman da kai ɗin nan, ka tsare mutuncinka, ba haka ba ne? Ka tsare mutuncinka ko baka tsare ba? Khairul lahu, shi yafi alkhairi min an yas'ala nas, akan yaje tambaye mutane. Yafi masa alkhairi akan yaje roƙi mutane. A'tauhu, wa'annan mutanen ka roƙe su sun baka, aw mana'uhu, ko kuma sun hana shi. In an baka, mutuncinka ya zuba. In an hana ka, mutuncinka nan ma ya zuba. To mutum ya je ya ɗauki itace, ya ɗauki igiya, ya yi daji, ya je ya nemo abin da zai zo ya sayar na itace daminta a bayansa, ya kawo ya sayar, ya samu kuɗi ya biya buƙatansa, ita tafi alkhairi a kan ya je ya tambaye mutane sun bashi ko ba su bashi ba, yaro dai roƙe su. Wallahi manzo Allah ya ce ya fi haka. Hadisi na ƙarshe, duk da malamai sun tattauna wai sana'o'i da ake da shi hanyar samu, akwai kasuwanci, akwai shuka, akwai sana'an hannu, wanne ne gabaki ɗaya tafi albarka? Wasu malamai suka ce kasuwanci ne. In kasuwancin ne ai manzo Allah yayi ko? Duk abin da ka sani ɗin nan, mu fa muna da gadan sana'a daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, daga annabawa. Me sana'a Annabi Dawuda? Kafinta ne. Annabi Nuhu ma yayi sana'an kafinta. Da me ya kera? Injiniya ne ko? Ah, wanne ne najaran ɗin nan? Eh? Yawwa, Annabi Dawuda kira ne haka. Allah ya faɗa a Qur'ani, wa alanna lahul hadid. Annabi Dawuda ba an lankwasa an bashi ƙarfe, shi yana lankwasa ta ba, ba he ma ya sa ta a cikin abin nan ba ne. Wani annabi ne ma najjaran ɗin nan ne? Annabi Nuhu ne ko? Wallahi na manta, hadisi ne ma. Shi da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kana Dawuda la ya'kulu illa min amal yadihi, wata ruwayin illa min kasbi yadihi, aikin hannu. To farkon wanda ya fara yin noma a duniya Annabi Adam ne. An gane? Sai ka je ka yi kasuwanci, annabi yayi, ya kuma yi kiwo. Mu ma muna kiwon ko muna kasuwancin. In sana'an hannu ne duk mun yi, ni tela ne, ni kuma mai walda ne. Abu Sumayya ma haka. Eh?
Nace yanzu kiwo kan ma ya canzu, mutum ba ya je jeji ba,
A wajen a gidansa zai iya warewa. To almuhim dai, kar ku yadda zuciyarku ya mutu. Duk hanyar da za a yi, ka riƙe ta kawai, ka riƙe hanyar samu. An ji wannan? Yawwa. Kuma in kana karatu a university, a kai dan boko ne, kar ka jira wai gwamnati ta baka aiki, ka zama wawa. Ka je ka yi, ka dawo, ka zo ƙofar anguwanku, ka zo ka kafa injin faci. Ni ina karatun digiri, a uzu billahi da faci. Da amma ai wanda ya faci din dai zo wajen cin abinci, wajen karyawa ko, to da mu ga uzu billahi a wajen. Ko dai ka je ka ci wanda uwarka ta tuka, ko kuma ka zo mai facin ya baka ₦100 ka ci dan wake. Ba haka ba ne? Duk girman kan banza ne fa. Don haka duk hanyar da za mu samu rufin asiri mu dage mu yi. Mu je ko? To don haka manzo Allah ya ce, hadisin gaba ne ko? To da haka abin da da ya fi tabbata, aikin hannu shi ya fi. Aikin hannu, sana'an hannu shi ya fi. An gane? Don hadisi ya tabbata daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cikin Bukhari. Manzo Allah ya ce ma akala ahadun ta'aman qattu khairan min an ya'kula min amal yadihi. Ba mutum bai taba cin wani abun da yafi alkhairi kaman ya ci abin hannunsa ba. Me sun ne ki suka ce to ai shukan ma ita ma ai da hannu kake yi ko? Yawwa. To Allah ya ba mu sa'a. Kar ka jira wasu sun yi sana'a kai kana jiran su baka. Allah ba ku mu samu? Kar ka yadda da wannan. To su sun yi sana'an, kai ma ka tashi ka yi. Kun gane? Yawwa, shine abin da ake buƙata. Kar ka zauna kawai kai wai mai karantarwa ne, kai ustazi ne. Yanzu masu karantarwa su suka zubarwa mana da mutuncinmu da yawa. Wallahi wallahi da yawa. Saboda sun kashe zuciyarsu. Ba haka ba ne Abu Sumayya? Da yawa sun mai da sana'ar su ita ce karantarwa. Wasu ma da aka jina ta faɗan su almajiranci ita ce sana'arsu. Wannan aikin banza ne. Karka yadda da wannan. Karka yadda da wannan. Ita karantarwa aikin Allah ne. Za a yi ne a nemi aljanna, in an ƙare kuma a je gun sana'a. Me wa an fahimta? Yawwa. Wa an Samurata bin Jundub radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam. Yasa duk ran da aka ga mai karantarwa da wani abu ya shiga cikin bala'i. Haka ne Abu Sumayya? Yanzu Abu Sumayya injiniya ne. A injiniyancin san yanzu in ka ga abin da Allah ya mallaka masa da dai fitar sai ya ce ai dama almajiri ne ai. Ba haka ba ne? In ka ga dabbobin da Abu Sumayya yake kiwon su, yanzu akwai wani gidan da yake ginawa, in ka ga gidan da yake ginawan shi ma wani abun a faɗa ne. Har yau ban je ba, ina son in ji, amma labarin ta nake ji. Tashi ce. Ba haka ba ne Alhaji Usman? Haka ake so. Shi dan iska sai ya zo ya sheƙ. Yanzu akwai wani dan iska da ya sheƙa gida mai kyau. Na rantse da Allah gidan ya fi miliyan 100, kuma ana ta kashe kuɗin ba ƙare ba. Ban san in gaya maka anguwan dan kar na yi nuni sosai, amma ba wani dan iskan da ya dame shi. Amma kai in kai gida na miliyan 20, to malaman haka suke. Kai, wato mu ana son a ganmu mu masu karanta. Shi mai karantarwa bai dai sana'a ba. Abinda na rantse da Allah, wanda ya iya sana'a babu kaman wanda ya karatun Alkur'ani. Wanda ya iya neman kuɗi babu kaman wanda ya karanta Alkur'ani. Duk an maka komai, ɗauka ka karanta. Shi jahili wawa ne, sallah kawai yake yi, li ila fi quraishin ila assalamu alaikum, shi bai san ma ma'ananta ba. Amma kai ka san me aka faɗa a ciki, ka san hadisin duk kaji. Ga kuma malamai nan da suka yi ta rubutu akan business da duk hanyar da ake tafiyar da komai. Ba haka ba ne? To haka ne, ku dage, ku kar ku zuciyar ku ya mutu. Allah ya ba mu sa'a. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa wa an Samurata bin Jundub ko? An karɓo daga Samura dan Jundub radiyallahu anhu, Allah ya ƙara mishi da ƙala ya ce ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce al mas'alatu kaddun yakuddu ar-rajulu wajhahu. Ita ta roƙo wato wuya ce, kaman ka ɗauki wani fatanya ce kai ya Kwaye wa kanka fuska, ɗan wahala kawai. Roƙo, mai roƙo ɗan wahala ne, ɗan wuya ne, kwaram. Kwaram. Sai ka je GRN ne ka je ka ga wani ya tab. Ni kan wasu kaman ɗauki gora in je ƙofar gidan in dinga dukansu yana kore su. Na ce irin wannan 'yan iskan su suke zama wannan mutunci. Sai ka ga mutum ya yi wani uwar rawani haka kawai, mutum ya je ya sayi likafani ya zabga ta ranar zuwa wani abin ya ɗaura a kan sauyi rawani. Tuli ya kace gammu. Wallahi tallahi. Ya ɗauki calbi, akwai fa calbin da ake zikirin Allah da ita na masallaci, amma dai sai ya je ya sayi wanda ta fi ta tsawo, irin wannan an sa babbar riga za ta fito tana rito kan da ta ja ƙasa. Gwada maka shi mai roƙon Allah ne. Wata calbi ne fa na riya na bawa alhazai wato tsoro. Shikenan aje a tsaya. Ana zuwa sai ka ga mutane sun je sun tsaya a gindin fulawa a ƙofar gidan wani alhaji, ana jiran ya fito. To alhaji, Allah ya taimake ka, mun zo ne mu gaishe ka, an dai maka sauka 10 yanzu, almajirai sun maka, to shine muka zo mu gaishe ka, an dai maka addu'a, duk addu'an da za a yi iyayenka kuma in Allah da in aljanna ne, in sun mutu kenan, in suna raye kuma to dai ba da amma su an musu addu'an albarka kuma arzikinka zai karu. Duk a yi ta yin wannan, ana magana ana ɗaga calbi ana haka, waɗanda suke baya kuma an sa su su yi ta motsi da baki, an rasa me suka faɗa, sai dai kawai suna ka wallahi tallahi, wallahi ka rasa me suke faɗa, duk dai a razane shi ne. To kaga da haka ne suke yin kwaram, kuma ba za su taɓa samun komai ba. Suna rikitar da su. Baba, ni fa tsohon gardi ne ba. Billahi allazi la ilaha illa, ni fa tsohon gardi ne. Da muna zuwa gidajen mutane addu'a, muna zuwa saukan Qur'ani. Akwai wani aboki na shine mai addu'a, in yana har yana rufe idanunsa, yana daga hannun idansa, yana daga hannunsa, yana daga idansa sama, yana wani. Ni akwai wani addu'a da yake yi da lugga ne da menene, larabcin ina ne, oho. He daga baya nake tambayin sa wai me ma'anan kana addu'a kana cewa ya sarikal mustasarki? Nace me ma'anan ta? Nace kai dai ayi ta kawai. Wala shi kansa bai san ma'ananta ba. Wata abubuwa ne kawai da ka je ka haɗo kai ta dukan alhaji da wata maganganu masu ƙarfi. Ya dandama, ya damdama, ya damdama, ya zargala, ya eh ban ji ba. Sirrin Fatiha. Kai ka ji wata addu'a har da sunan kwaɗo, ya dabda'u, ya dabda'u. Duk dai kalman da ka san data ƙarfi a kunnen alhaji, shi ma bai san ma'anan ba wallahi. To ni babban abin da ya ban takaici, Allah ya sauƙaƙa. Kun san me athadiyu? Ba nonon mata ba, har da shi a cikin addu'a. To irin wannan haukan har yaushe? Ka je kai sana'a mana. Ai tai, ai tai, kai ai ina roƙo Allah, kai na taɓa zama kafiri fa. Wallahi na zama kafiri, sai daga baya ne kalmar shahada. Wai ai wallahi wani shirka ni ba dan maimaita maka ba. Wani shirka ne muka je muka sauke Qur'ani a rana guda, da muka sauke Qur'ani so 20. Na san akwai yan cuwa-cuwa a ciki, amma ni na tsakani da Allah ne. Amma wannan saukan Qur'ani din, na rantsi da Allah, a ranan ni arne ne. Allah, a ranan ni arne ne. Domin ai wani in ka zo kan kowane aya, kan kowane sumuni, kai wani shirka ne da sunan aljini da ka faɗa kawai. Kuma a ranan da muka yi wannan ɗin, a ranan wanda aka kama shi Abuja, a ranan aka sake shi. Shirka ne. Ƙur'ani ne da aje ana sauke ta, wallahi dukkan sumuni da sunansa da sunan wani aljani da wani iskanci duk aka koya mana muka dinga faɗa. Duk a ranan ni bai daga baya da na zo ce la ilaha illallah muhammadun rasulullah, na ƙare ne ce ashhadu an la ilaha illallah, na ji na dawo musulunci, ne ce to alhamdulillah, ko yanzu in mutu. Amma wallahi na kafurta a ranan, cikakken arne ne, mushriki na zama.
Ai wannan ai shirka ne, shirka ne. Kai ta kiran sunayen aljannu. To Allah ya sauƙaƙa. Almas'alatu kaddun yakuddu biha rajul wajhahu. Allah ya kare mu. Illa an yas'ala ar-rajulu sultanan, sai dai in mutum ya roƙi shugaba, aw fi amrin la budda minhu, ko kuma akan wani al'amarin da ba makawa dole sai ka roƙa. To ƙarƙashin wannan suka ce ba laifi mutum ya tambaye babansa kuɗi a matsayinsa na ɗa, ko mata ta tambaye mijinta, duk wannan ba matsala ba ne. Don haka wadda Allah ya ɗaura masa nauyinka, to da ka yi muddin ba ka balaga ba. In ka balaga kuma in ka tambaye ubanka, to sai ce ka ajiye ne, tashi ka nemo. Ko daga ran da ka balaga to kun rabu da babanka, in ya ciyar da kai sai dai kai ta godiya. To wannan shine matsayinsa a musulunci. Abinda muka faɗa daidai Allah ya amfanar da mu, idan kuma mun yi kuskure Allah ta'ala ya yafe mana insha Allah. To ina ga musu mai shikenan ko? To baba shikenan ko? Allah ya ba mu sa'a. Assalamu alaikum.